Riƙe da muƙaman gargajiya da ƙungiyoyin matasa da su farfaɗo da harkokin ƙungiyoyin tsaro na vigilante tare da shirya gudanar da sintiri na haɗin gwiwa da jami'an tsaro. Ya zama wajibi mu kare kawunanmu bisa yadda doka ta tanadar. Za mu kafa wani kwamiti mai ƙarfin gaske da zai gudanar da bincike kan musabbabin irin wannan tashin hankalin, wanda zai ba da shawarwari da suka dace. Sannan ga al'ummar jihar Plateau, ina kira da ku baiwa jami'an tsaro goyon baya domin shawo kan wannan matsalar. Sannan ga masu aikata wannan tashin tashinar da masu ɗaukar nauyinsu, su san cewa doka ba za ta basu ba.
Know this, your evil shall not go unpunished.
Fassarar kalaman gwamnan jihar Filato a Najeriya, Caleb Mutfwang kenan. To har yanzu muna batun na tsaro a Najeriya, wato inda sarakunan gargajiya na arewacin ƙasar suka bayyana damuwa kan yadda ake kashe fararen hula ba ji ba gani, wanda hakan suka ce rayukansu ba a bakin komai yake ba idan aka kwatanta da 'yan siyasar ƙasar. Mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar shine bayyana wannan a taron majalisar sarakunan arewacin ƙasar a birnin Maiduguri, inda ya ce sun shirya taron ne domin tattauna matsalolin tsaron da suka dabaibaye arewa. Ya ce sarakunan yankin sama da 86 sun yi magana ne da murya guda, kuma tura ta kai bango, don haka ba za su lamunci yadda ake ci gaba da kashe fararen hula ba gaira ba sabar ba. Har yanzu dai batun na Najeriya, wato a wannan ɓangaren manoman tumatir ne a jihar Kano, Jigawa da kuma Bauchi suka game da ibtila'in tsutsotsin da suka addabi gonakinsu sakamakon cutar Ebolar tumatir ko kuma tuta absoluta, lamarin da ya haifar musu da ɗimbin asara tare da janyo karancinsa a kasuwanni. Daga Kano, Michael Kuduson ya aiko mana da wannan rahoto.
A gonakin da ake noman rani a ƙananan hukumomin Kura da Garin Malam a jihar Kano, manoman sun mai gurbin tumatir da masara don rage asara da ɗebe takaici. Na gana da wasu manoma a Kura.
Ba za ka gane cutar ba, sai dai kaga kawai yana yankwanewa, ganyen baya buɗewa ya lafiyarsa da tafi yanda ya kamata.
Ta ce wata sharar in ta zo gaba ɗaya sai ta babbake shi. Ni kam alhamdulillah, ko ba yawa ni dai na samu, alhamdulillah.
Daga nan sai na garzaya ɓangaren 'yan tumatir a kasuwar 'Yan Kaba duk a jihar Kano, inda na gane wa idanuna irin yadda waɗannan tsutsotsi suka yi da tumatirin. Alim Bello shine sakataren ƙungiyar masu sayar da tumatir a kasuwar.
Banda Allah ya taimake mu, yanzu akwai wani tumatir da muka samu daga ƙasar Borno, Maiduguri, ana kawo mana. Dan a kullum a wannan kasuwa ta mu ta Yankaba muna so ta kamar mota 10. Muna kira a wannan gaba ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Kano da su shigo.
Dr. Bashir Barau masanin harkar noma ne a kwalejin sarrafawa da adana amfanin gona ta gwamnatin tarayyar Najeriya a jihar Kano, ya yi ƙarin bayani a game da mafita.
Ga amfanin gona ya samu wannan cutar, to abin da za su yi shine a cire shi daga ciki. In an cire shi kuma a je a ƙona, don ƙonawar ne zai taimaka wajen rage kaifin wannan a ƙwayoyin. Na biyu, a tabbatar cewar irin da kuma aka amfani da shi an samu iri mai kyau, iri mai nagari, iri mai lafiya.
Manoman da suka shiga wannan hali sun buƙaci ɗauki daga mahukunta, sai dai duk ƙoƙarin kaiwa ga ma'aikatar noma ta jihar Kano ya ci tura. Michael Kuduson daga Kano, RFI Hausa.
Don gashi da Michael Kuduson. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta Najeriya ta ce mutum 674 ne suka kamu da zazzaɓin lasa a faɗin ƙasar daga cikin ƙananan hukumomi 93 da ke jihohin ƙasar 18. NCDC ta ce daga cikin waɗanda suka kamu da cutar, mutum 127 ne daga cikinsu suka riga mu gidan gaskiya, wato a tsakanin Janairu zuwa watan da muke ciki na Afrilu. Hukumomi a jihar Agadas da ke arewacin jamhuriyar Nijar sun kaddamar da gagarumin bincike bayan sace wata baturiya 'yar asalin ƙasar Switzerland mai suna Claudia Abad da wasu suka yi da yammacin ranar Lahadin da ta gabata. Rahotanni sun ce an baza ɗimbin jami'an tsaro a unguwanni da dama na babban birnin inda ake zaton maharan sun ɓuya. Wannan wani mazauni ne daga cikin unguwannin da ke wato jami'an tsaro suka kai samame, ga abin da ke cewa.
Kwana 2 aka yi nan dai jama'an tsaro wallahi akwai su. Inda nake maka fira nan kusa da shagona ma, wallahi jama'an tsaro nan suka kwana suna ta sintiri kuma suna binciken motoci. Duk mota da take da gilashi mai baki sai an bincike ta, an buɗe ta, a diba bayan ta, a diba kujeru, in babu komai sai a wuce. Kwana 2 su yi kai suna bincike, kuma har yanzu ma basu bar binciken ba, suna ta yi. Wallahi haka ne, an ɗauki matakan tsaro duka hanyoyi karce na Nasarawa, tunda nan aka ce an ji kishin kishin abubuwa a nan wurin nan, kamar an ji wani ɗan abuje na cewa ke akwai wani abu, tunda an yi tarasan ko wani salulata ne ko menene. Wato dai gaskiya jama'an tsaro sun zo sosai, akwai na police, akwai na anti criminal, kuma akwai na gendarma, na gendarmerie, su ma duk suna nan, sai da suka zo suka ta sintiri dai a cikin garin Gana, a cikin karce na Nasarawa. Eh, wannan gaskiya hakan ne, an ɗauki matakan tsaro kuma ana nan ana ta bincike insha Allah.
To a nan da alama Najeriya na ƙoƙarin gyara alaƙarta da makwabciyarta Nijar, yayin da ministan harkokin wajen ƙasar ke jagorantar wata tawaga ta musamman zuwa Yamai, babban birnin ƙasar. Yanzu haka dai Yusuf Maitama Tuggar ana sa ran zai isar da saƙo na musamman da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya umarce shi da isarwa ga shugaban gwamnatin sojin Nijar ɗin, Janar Abdurrahman Tchiani. Ziyarar dai ana ganin za ta farfaɗo da ƙawancen da ke tsakanin ƙasashen biyu bayan tsamin da dangantakarsu ta yi sakamakon juyin mulkin watan Yulin 2023. Ana sa ran Tugar zai kuma tattauna da takwaransa na Nijar kan batutuwan da suka danganci tsaro, hulɗar kasuwanci, bunƙasa tattalin arziki da kuma alaƙar kan iyakoki. Mahukuntan Mali sun rufe reshen kamfanin haƙar ma'adanan Canada na Barrick Gold da ke babban birnin ƙasar Bamako kan zarginsa da ƙin biyan haraji, a ci gaba da rikicin da ya dabaibaye kuɗaɗen shiga da ƙasar ke samu a fannin haƙar zinare. Ga dai Hauwa Halliru Gwangwazo ɗauke da.
Wasu majiyoyi da ke da alaƙa da lamarin ne suka tabbatar wa kamfanin dillancin labarai na Reuters, baya ga sanarwar da kamfanin ya fitar, yana mai cewa a makon nan ne gwamnatin Mali ta rufe reshensa da ke Bamako tare da barazanar ƙwace iko da mahaƙar zinare ta Loulo-Gounkoto wadda aka rufe idan har ba a buɗe ta ba tare da biyan haraji. Dangantaka ta yi tsami tsakanin kamfanin mallakin 'yan Kanada da Mali tun shekarar 2023 bayan sanya sabbin dokoki a fannin ma'adinai da ƙasar ta yammacin Afirka ta yi. A watan Fabrairu ne Reuters ta rawaito yadda wasu tsaffin jami'an kamfanin biyu ke jagoranta tattaunawar gwamnati da kamfanin a yunkurin kawo ƙarshen tarnaƙin da ke tsakanin su, wadda ta kai ga sanya hannu kan wata yarjejeniya da har yanzu gwamnatin mulkin sojin bata amince da ita ba. A halin yanzu an haramtawa ma'aikatar reshen kamfanin na Bamako damar shiga ciki, ko da yake matakin bai shafi mahaƙar Loulo-Gounkoto da ke yammacin Mali ba, wadda dama aka dakatar da ayyukanta tun watan Janairu bayan gwamnati ta ƙwace kusan tan 3 na zinare da kamfanin ya mallaka saboda zargin sa da gaza biyan haraji. Majiyoyi sun ce ana sa ran gudanar da tattaunawar sulhu akan lamarin a mako mai zuwa.
An gaishe da Hauwa Gwangwazo. Gwamnatin shugaba Donald Trump ta gabatar da ƙudirin daina ba da tallafi ga rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya saboda gazawar da ta ce rundunonin na yi a ƙasashen Mali, Libanin da kuma Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Amurka ce dai kan gaba wajen tallafawa ayyukan wanzar da zaman lafiya a sassan duniya, inda take samar da kusan kaso 27 na kasafin da ake buƙata. To domin jin yadda masana ke kallon matakin da shugaban na wato shugaba Trump ke shirin ɗauka, mun tuntuɓi Farfesa Kamilu Sani Fagge da ke Jami'ar Bayero a Najeriya.
A ita dai Amerika, ɗaya daga cikin abin da ya sa ta yi tasiri a siyasar duniya shine ƙarfin tattalin arzikinta wanda take tallafa wa ƙasashe da yawa. Misali, lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu, Amerika ta taimaka aka farfado da Turai, wane ya ba ta tasiri a duniya. To yanzu Trump da ya fara ɗaukan matakin cewa zai janye irin wa'annan tallafi, to a gaskiya zai zama to rashin wayo ne siyasarsa. Dalili kuwa shine cewa tasirinta ita Amerikan zai ragu ba kaman da ba. Wanda kuma yawanci a siyasa kuɗin da ake zuba ba shine ma'anarsa ba, ba kawai yanzu tasirin shi yake ba, har gaba.
Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasar duniya daga Najeriya. Rundunar tsaron RSF ta Sudan ta sanar da kafa gwamnatin adawa a ƙasar daidai lokacin da yaƙin basasa ke cika shekaru 2 da farawa. Ga Rukayya Abba Kabara ɗauke da ƙarin bayani.
Da yake jawabi, shugaban rundunar kai daukin gaggawa ta RSF, Janar Muhammad Hamdan Dagalo, ya ce sabuwar gwamnatin da aka kafa a ƙarƙashin jagorancinsa za ta shugabanci yankunan da ke ƙarƙashin ikon sojojinsa. Sanar da sabuwar gwamnatin na zuwa ne a daidai lokacin da zarge-zarge ke ƙara kamari kan sojojin a game da yi wa al'umma kisan kiyashi, musamman a yankin Darfur, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce harin baya-bayan nan ya kashe mutane sama da 400. Yayin da yake jawabin sanar da sabuwar gwamnatin, Dagalo ya kuma kafa wani kwamiti mai kunshe da mutane 15 da za su sanya idanu a dukkanin lardunan ƙasar, yayin da wasu kuma za su mayar da hankali kan lardin Kordofan. A Talatar da ta gabata, Birtaniya, ƙungiyar tarayyar Turai da wasu ƙarin ƙasashe yayin taron birnin London sun buƙaci a tara sama da euro miliyan 813 don farfado da ƙasar, sai dai kuma hakan ya ƙara haifar da baraka a fannin diflomasiyya.
To an gaishe da Rukayya Abba Kabara. Tsohon shugaban Amurka Joe Biden a karon farko tun bayan saukarsa daga karagar mulki ya yi furuci dangane da kama ludayin wanda ya gaje shi, wato Donald Trump.
Joe Biden, wanda ke magana a game da muhimmancin marasa ƙarfi a birnin Chicago, ya zargi Trump da kuma waɗanda ke mara masa baya da ƙoƙarin ƙwace dukiyar talakawa don baiwa attajiran ƙasar. Ga dai kaɗan daga cikin fassarar kalamansa.
They want to wreck it so they can rob it. Why do they want to rob it?
Suna ƙoƙarin rusa tsarin inshorar tallafawa marasa galihu ne, daga nan kuma sai su sace dukiyar da ya kamata ta je wa talakawa. Ko saboda me suke yin haka? Suna son zabtare waɗannan kuɗaɗe ne domin amfanar da attajirai da kuma manyan kamfanoni. Suna ƙoƙarin rage harajin da aka fara karɓa a shekarar 2017 da aka lafta wa manyan attajirai da kuma kamfanoni. Idan aka yi sakaci suka rage kuwa, hakan zai haifar da asarar dala biliyan 500. Ina za a samu wasu kuɗaɗe domin cike wannan giɓi? Da gangan suke neman haddasa giɓi. Daga nan kuma sai su fara neman wasu kuɗaɗe, amma ta hanyar zabtare asusun taimakawa marasa galihu.
And then by taking the money from someplace else, Social Security and Medicaid.
Fassarar kalaman tsohon shugaban Amurka Joe Biden kenan. To mahukunta a Birtaniya sun bayyana cewa dokar daidaito ta ƙasar ta bayyana cewa wadda aka haifa da halittar mace ita ce za a kira da mace. Inda suka yi watsi da hujjar gwamnatin Scotland na cewa ana iya ɗaukar waɗanda wato mazan da suka sauya jinsinsu zuwa mata a matsayin mata. Alƙalin kotun ƙolin ƙasar mai shari'a Patrick Hodge, a yayin shari'ar sauraron ƙorafin da ƙungiyar da ke fafutukar kare hakkin mata ta shigar gaban kotun, ya ce alƙalai biyar na kotun sun amince cewa kalmomin mace da jinsi a cikin dokar daidaito suna nufin mace da aka haifa da halittar mace. Hukuncin kotun dai ya ce waɗanda suka sauya jinsi kuma aka baiwa takardar shaidar da ta amince da su a matsayin mata bai kamata a ɗauke su a matsayin mata ba. Faransa a jiya Talata ta ƙudiri aniyar korar jami'an diflomasiyyar Algeria 12 tare da dawo da jakadanta gida a wani mataki na bai ɗaya bayan da Algeria da ke arewacin Afirka da ba da umarnin korar jami'an diflomasiyyar Faransa 12 a ƙarshen makon da ya gabata. Ana dai ci gaba da kai ruwa rana tsakanin ƙasashen biyu bayan da 'yan sandan Faransa suka tsare wani jami'in ƙaramin ofishin jakadancin Algeria bisa zarginsa da hannu a sace wani ɗan adawa. Ministan cikin gida Bruno Retailleau yana mai bayyana matakin Faransa a matsayin abin da ya dace.
Kamata mu ce ya isa a wannan tsokana wacce aka ce wasu jami'an Faransa na cikin gida ne suka janyo hakan, wanda ya kai ga amfani da kalamai masu zafi da ba su dace ba ga Faransawa, 'yan ƙasa da baƙi. Abin da ya dace shine na samar da hanyar diplomasiya da nufin magance wannan matsala wanda zai taimaka don kaucewa sake fadawa cikin wani sabon rikici marar tushe da kuma zai haifar da tashin hankali.
Fassarar kalaman ministan cikin gida na Faransa Bruno kenan. To ƙungiyar Hamas ta fitar da wani faifan bidiyo a ranar Laraba da ke nuna wani Bayahudi da aka yi garkuwa da shi a raye. Yana mai kira da gwamnatin wato ga gwamnatin Isra'ila da shugaban Amurka Donald Trump su taimaka su kuɓutar da shi. Kafofin yaɗa labaran Isra'ila sun bayyana sunan matashin da Rom Braslavski daga birnin Kudus, wanda Hamas ta yi garkuwa da shi a wurin bikin rawa na Nova, wato lokacin da suka kai hari kan Isra'ila a ranar 7 ga Oktoban 2023. Cikin faifan bidiyon na kusan mintuna 7 a nuno Rom na ɗaga rigarsa domin bayyana alamun taban da ke jikinsa saboda raunuka. Matashin dai yana roƙo cikin wani yanayi da ke naman a gaggawar kuɓutar da shi, yana mai jaddada cewa yana cikin wani yanayi na rashin abinci da ruwa. Kai tsaye muna tare da Nura Ado Suleiman, barka da shigowa, na ga kana ta murmushi.
Eh, to ai wato akwai jerin wasanni ne da za a Da kuma yanda tsokacin masu sharhi da masu sauran masu bibiyar ƙwallon ƙafa.
buga kun ci wasan ku na jiya. Eh, kuma sannan kun ci wasan ku na jiya, ya ka tsallake wannan?
Eh, to ai ni bani da ƙungiya.
Ko so kike sai
kin sa amsa kuwa kin faɗa. To an jima kaɗan za a ƙarasa buga wasannin gasar zakarun Turai a zagayen kwata final kenan, wato zagayen kusa da kusa da na ƙarshe. Kuma za a fafata ne ƙwarai kuwa tsakanin Inter Milan da Bayern Munich wadda ke gida. Yayin karawarsu ta farko a Italiya, Bayern ce ta yi rashin nasara da kwallaye 2-1. To a wasa mafi ɗaukar hankali shine karawar da za a yi tsakanin Real Madrid da Arsenal bayan karawar farko da suka yi a Ingila, inda 'yan wasan Mikel Arteta suka lallasa masu riƙe da kofin gasar zakarun Turan da kwallaye 3-0.
Wato dai ila karama kura aniyarta ne yau.
Haka. To wani batu da ke ɗaukar hankali dangane da shi wannan wasa, kamar yadda kika faɗa, a Santiago Bernabeu shine dakon ganin ko za a iya rama ƙwallayen da Arsenal ta jefa wa Real Madrid a har su tsallaka zagayen wato wasan kusa da na ƙarshe, yayin da su kuma wasu ke dakon ganin ko Arsenal za ta maimaita lallasa Real Madrid da ta yi har kuma ya zama na dai 'yan Real din ba su da baki.
Cewa shugaban Real Madrid Florentino Perez da kuma kocin Real Madrid din Carlo Ancelotti sun je sun samu Kylian Mbappe, suka yi zama na musamman da shi, sannan su kansa 'yan wasan gaba an musu atisaye na musamman. To amma
yana ce masa wai gudu ne da shi kamar kasango.
Yau wato Allah ya sa dai wannan duk matakai. Akwai misalai na wasanni da dama da aka rama, kamar misali an riga an samu nasara a kan ƙungiya da ta je waje in ta zo, amma Barcelona da ta je gida sai ta samu nasara kan PSG da kwallaye 6-1. A kakar wasa ta 2017 da 2018 kuma a zagayen kwata final Barcelona ta samu Roma ta casa ta da kwallaye 4-1, amma Roman da ta koma gida ta samu Barcelona ta riƙa rafkarta ta samu nasara kanta da kwallaye uku Kwarai kuwa.
Wato dai kowa a gidansa sarki ne.
To Real Madrid din wadda za ta buga wasa a yau, a kakar wasa ta 2015 da 2016 a zagayen kwata final Wolfsburg ta samu nasara kanta da kwallaye 2-0, amma Real ɗin da ta koma gida ta samu nasara kan Wolfsburg da kwallaye uku.
To kamar yadda kace Nura, ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Za mu ga yadda za ta kaya dai a wasan na Real Madrid da Arsenal a yau.
Haka abin yake.
To yanzu lokaci ne na wato sharhin jaridu, kuma kai tsaye muna tare da Hauwa Halliru Gwangwazo. Hauwa, barka da shigowa.
Sannu Shamsiya da aiki. To jaridar Daily Trust da ake wallafawa A jaridun Najeriya kamar su Punch da Vanguard suka rawaito shine matatar man Dangote ta sake rage farashin man fetur kwanaki 6 bayan wani ragi da ta yi.
To ko gasa ake ne na farashin sauke farashi ne tsakanin gwamnati da 'yan kasuwa?
To jaridun dai sun ce sabon farashin shine naira 835 kan kowace lita. Ruwan da aka samu ragin kusan kashi 4 kenan kan farashin da ake sayarwa na naira 865, kuma hakan na zama karo na uku da matatar ke rage farashi a cikin mako Makonni 6 kacal. Maldives yana ɗaya daga cikin ƙasashe da mutane da dama suke kwaɗayin zuwa yawon buɗe ido, to amma fa ƙwarai kuwa
tsibiri-tsibirin da gefen ruwa mutane suna so su je su buɗe
To amma ita ƙasar ta ce saboda har-haren da Isra'ila ke ci gaba da ƙaddamarwa a Gaza ne yasa ta ɗauki
Yahudawa dai an ja musu layi.
Sosai. To matakin na ƙarƙashin garan bawul ɗin da gwamnatin ƙasar ta yi wa dokar shige da fice, kuma majalisa ta amince da ita a ranar Litinin, kana kuma shugaba Muhammad Muizzu ya sanya mata hannu a jiya Talata, a cewar sanarwar da ofishin shugaban ƙasa ya fitar. To shugaba Muhammad tun a watan Yuni dama ya ce za su ɗauki wannan mataki ne ga na hana 'yan Isra'ila shiga ƙasarsa saboda mutunta Falasɗinawa da kuma nuna goyon bayansa a gare su. To jaridar The Guardian da ake wallafawa a birnin London na Birtaniya ta rawaito labarin da ke cewa ƙungiyar kasuwanci ta duniya WTO ta yi gargaɗin cewa harajin Amurka zai jefa kasuwancin duniya a wani hali na koma baya a cikin wannan shekara ta 2025. To kin san ƙungiyar ta ce ta yi hasashen za a samu ƙarin cinikayyar kayayyaki da kashi kusan 3 a faɗin duniya. To sai dai fa saboda harajin na Trump a halin yanzu tana hasashen za a samu raguwar ma cinikayyar da kashi 0.2. To babban daraktar ƙungiyar Ngozi Okonjo-Iweala ta kuma bayyana damuwa kan dangantaka da ke ƙara yin tsami ta kasuwanci tsakanin China da Amurka.
Kin san wannan batu na haraji kusa da hannun agogo baya.
A shirin samar da irin wannan makamashin. Ismail.
Masu ƙaramin ƙarfi. So kaga wannan yana iya ƙara daƙula ƙoƙarin da ake yi wajen tabbatar da cewa an samu ingantacciyar wutar lantarki wanda ake kira renewable energy.
Malam Abubakar Atiku Nuhu Koko daga cibiyar nazari da binciken bunƙasa makamashi mai tsafta da ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto.